Sirrin rayuwa ne littafi, wani sirrin duniya ne littafi. Menene a cikin littafi? Littafi. Wani sirrin tausayi ne littafi, wani sirrin damuwa ne littafi, wani sirri na maraici ne littafi. Menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka, wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka, wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne littafi, wani bayanin abin a kuka ne littafi, wani bayanin abin dariya ne littafi, wani bayanin ko cuta ne littafi, wani bayanin ko zalunci ne littafi, wani bayanin ko makirci ne littafi. Wani damuwarsa menene a ciki? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko.
Kina jina? Jabir ne.
Jabir ne. Kin ga ba na son magana akan Jabir.
Shi kenan ai. Yanzu tunda baya son magana, to yanzu wa'annan kuɗaɗen sun zama rabona. Zan ɗibi ganima iya ganima. Au. Kuɗin ma ai 30,000 ne. To yanzu.
Eh, shine wani gida fari mai number 5 yawa ya isa. Okay. Okay, to shikenan, bari yanzu. Yawa gashi.
A'a, wannan bugun yayi yawa fa. Waye ne?
Idan ka buɗe zaka ga kowaye.
Yayi. Har da mayar mun da baka. Kuma kamar murya mace nake ji ko?
Malam, in zaka buɗe ka buɗe.
Ah, wannan ta zo daga tsali. Ina ga ba za mu shirya ba. A a. Ke tsaya mana. Yaya? Ya ina kin da ki zake min kina min katsaladin a cikin al'amura na ya haka?
Kai awa, waye kai?
Ni ministan shige da fice ne na wannan gidan.
Okay, mai gadi kenan.
Da Hausa ba? Shine da Hausa dalla ke dalla dalla shine da Hausa shine magadi. Ya za ki zo kawai ki ta da tsuguna tsaye tsaye tsuguna tsaye. A'a. Ba ke ba biyayya na ko ga tarbiyya ne ke? Kawai shigo ki ke ta mun aiki. Ke kin san ni ba masu kadima daban nake ba. Amma ke zo kawai ki zo ki min karan tsaye.
A'a.
Kawai daga buɗe ki ce za ki zo ki min shigo min. Ke ba mu haka ba ne.
Kaga mai gadi, bar ta na san ta shigo.
Hajiya, akwai magana fa. Da saura magana al'amura amara ba su warware ba.
Tsakaninka da wa?
Eh? To wallahi zan kunno wutar da za a daɗe ba a kashe ta ba a gidan nan. Allah zan jawo abin da zai sa gidan gobara ta kama gobara in yaso a samu gobara titi.
Ta kiɗi mana ta sa ina barin ƙofa buɗe. Ka ganta mai kamar sandan su duka. Yar banza. Eh? Shi ba magana kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba, na zo ne na baka haƙuri.
Tana magana, malam.
Ina jin ta.
Na yi kuskure, amma wallahi abin da na faɗa a bakina ba har cikin zuciyana ba. Idan kai fushi da ni, ban san inda zan saka kaina ba. Na yi nadama abin da na aikata. Wannan shine babban kuskure da ba zan sake maimaita shi ba har abada. Don Allah, Baba.
Ka ji abin da ta ce, malam.
Ina jin ta.
Ka yi haƙuri, malam.
Sai na yi tunani.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labari na.
Baba.
Kai ne?
Eh, ni ne, baba.
Kai ba mutumin kirki ba ne.
Baba?
Ni ba babanka ba ne. Ka yi nasarar hurewa 'yata kunne, yarinyar da na kwashe kusan shekaru 20 na ba ta tarbiyya. Jabir, kai haƙuri. Na yi iya ƙoƙari na domin kar in zama ƙaramin mutum. Amma Ilham sai da ta yi wasa da hankalina. Ina so in baka shawara. Ilham da kake gani ba macen aure ba ce. Babu wani uba wanda zai so ɗansa ya auri mace kamar wannan, babu a duniya. Ka yi haƙuri.
Duk kai ka saka ni cikin wannan masifan da nake ciki, Jabir. Allah ya isa ban yafe maka.
Ni kan Jabir ina da tambaya. Wai me yasa kake son Ilham irin haka? Yarinyar da ta saka a cikin matsala, kuma yanzu ta shiga cikin matsala kana nuna damuwanka akan ta?
Ƙawata, kin kuwa ga tashin hankalin da Ilham ta saka ni da wanda Haris ya saka ni?
Wannan fa ba abu bane wanda kuka zai yi maganin shi. Tunkarar matsala ake idan har ana so a kawo ta.
Ta yaya?
Zan yi magana da Ilham ɗin. Ai na san gidansu kuma ina da lambar ta.
Haris fa?
Za ki bani lambar shi. Zan kira shi, za mu yi magana da shi.
Dan Allah ki haka. Domin a halin yanzu bani da wani hope sai ki.
Kar ki damu. Ai za su san sun haɗu da daidai da su.
Alhamdulillah. Na gode miki.
Kar ki sauran godiya, saboda ba mu san ma su me suka shirya mana ba. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Mama, don Allah ki yi haƙuri.
Ba ni za ki ba wa haƙuri ba. Kin san wanda kika yi wa laifi ai.
To amma ai ya ƙi haƙura.
Sai ki san yadda za ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina so ki sani, duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ma zai kwana idonsa biyu ƙiri-ƙiri. Mara mutunci.
Jabir, Allah ya isa tsakanina da kai.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa.
To, baba, ni fa burina shine aurenta kawai, ba wani abu saɓanin haka ba.
Haka ka ce?
To zan tambaye ka wata magana, ina so ka bani ansa.
To, baba, ina jin ka.
Kamar kai ne kana da ‘ya kuma ta isa aure, sai aka ce ta kawo wanda take so, da kanta ta tafi ta ɗauko wanda take so ta kawo shi, ka gan shi, ka yi bincike a kansa, sannan aka sa lokacin aure, manya suka zo, aka daidaita magana, aka sa ranar aure. Kwatsam yarinyar nan sai ta ce maka ita ba ta son wannan da ta kawo, akwai wanda take so. To in kai ne yaya za ka ji?
Eh, zan ji ba daɗi, baba.
Bayan ka hana ta auren na biyun kuma ka ce lalle ba za ka janye maganarka ba. Sai wannan ‘ya taka wacce ka shafe kusan shekara 20 kana ba ta kulawa da tarbiyya, sai ka same ta tana cewa ita ba za ta bi umarninka ba tun da ba kai ka halicce ta ba. Yaya za ka ji a zuciyarka?
Subhanallah.
Kuma a ganinka wannan yarinyar mutuniyar kirki ce? To wannan yarinyar ba wata bace illa ‘yata Ilham da ka hure wa kunne. Wannan kalmar da na gaya maka yanzu na ji daga bakinta zuwa kunnuwana. Wallahi ban san me zan ji a raina in ji ina son ka ba.
Malam Sultan. A'a. Lafiya? Kin ga.
Hello?
Assalamu alaikum, Ilham.
Sultan.
Me yasa me kike kuka?
Soyayyarka ta jefa rayuwata a cikin ruɗani.
Ki haƙuri, za ta warware miki duk ruɗani.
Ina cikin damuwa, ina cikin matsala.
Ba duk abin da kike nema ba ne za ki samu a cikin ƙanƙanin lokaci.
Zan jure komai amma ban da rasa ka.
Rasa ni baya cikin zaɓin da za mu yarda da shi.
Kana ina?
Ƙofar gidanku.
Da gaske?
Ba zan iya ba da tazara mai tsawo a tsakaninmu ba.
Ga nan zuwa.
To.
Yana ina ya ce?
Yana ƙofar gida.
Ba ki shawara? Gaskiya Ilham, rayuwarki tana bani tausayi. Saboda dole a cikin biyu za a yi ɗaya. Ko ki rasa rayuwarki ko kuma ki rasa farin cikinki. Amma dai ni a jikina nake ji fa. Anya za ta auri wannan mutumin? Anyway, mata aura, Allah ya ba su zaman lafiya.
Salamu alaikum.
Ah. Amma alaikum salam. Nasir.
Jabir, ya ake cikin ne?
Ina labari.
Wallahi lafiya lau, ya aikin ne?
Ina labari.
Wallahi lafiya kalau, bismillah.
Wannan balangu ne ko me?
Wallahi na gaya ma wani ɗan abu na gani a hanya, na ce bari in ɗan taho da shi ne ma.
Nasir.
Jabir.
Na je gidan su Ilham.
Eh.
Kamar yadda ka bani shawara. Ka ce na ja ta a jiki, na nuna mata soyayya kuma na kyautata mata.
Ƙwarai kuwa.
To wani abu ya faru.
To Allah sa alheri ne.
Ba alkhairi ba ne. Na je muna magana da ita sai ta dinga faɗan wasu abubuwa akan mahaifinta marasa daɗi. Shi kuma ya shigo ya ji ta tana wa'innan maganganun. Nasir, ni dai ban ji daɗin faruwan haka ba. Kwata-kwata ban ji daɗin abin da ya faru ba.
To ai Jabir, wannan ba komai a ciki.
A'a, da komai. Babanta fa ya fita harkarta. Kuma ya bani shawara da na fita a harkarta, wannan ba mutum mai kirki ba ce.
To amma kai za ka iya rabuwa da ita?
Gaskiya ba zan iya ba.
To bara ka ji. Yanzu ne ma ka samu wata gaba mai kyau wadda za ka iya amfani da ita.
To ina jin ka.
Tunda har ta ɓata wa mahaifinta rai a kanka kuma ya fushi da ita. To yanzu ba abin da ya dace irin ka bata iska. Saboda yanzu tana za ta ji haushinka.
Shi ne damar da na samu?
A'a, gaggawan me kake yi?
To ina jin ka.
Wato damar da ka samu ko shine yanzu za ta yi nadama. Ka gane? To kai kuma sai ka samu saurayin nata wanda yake zuwa yana hure mata kunne. Ku yi magana da shi ta fahimta. Saboda in dai har mutumin kirki ne ya san cewa neman aure akan aure haramun ne. To ina ganin cewa in aka yi sa'a zai iya janyewa ya ban maka ita ka aure ta.
To idan bai janye ba?
Yawa sanu, me yake damun ki?
Abubuwa da yawa marasa daɗi.
Kar ki damu, komai zai daidaita. Kin ji ko?
Na shirya karɓan kowane ƙalubale da zai zo.
Ilham, yanzu haka tunda ina ganin abubuwa sun cakuɗe. Ya baba ya riga ya hau sama, ran shi ya ɓaci. Ina ga a ɗaura auren nan shine mafi a'ala. In ya so daga baya na san zai sako.
To amma ta yaya?
A yanzu da alama ya fushi da ki, kuma ba zai shiga maganan ba. So kin ga kawun ku shi ne shi za mu je mu samu ya ɗaura miki aure tunda dama shi ne maɗaurin auren ki, shi ne waliyinki.
Na yarda da wannan dabaran. Amma wa kake tunanin zai sa hannu a ɗaura aurena ba tare da sahalewan mahaifina ba?
Ni ne.
Idan ma bai janye ba, to dole ne sai ka ci gaba da bibiyar hanyoyin da suka dace har Allah ya sa ya janye.
Idan ma bai janye ba ɗin, ni na san yadda zan yi na sa ya janye ta hanyar da bai dace.
Yana da kyau dai a ce ana bin komai a hankali gaskiya.
Wallahi haka abin ya koma. Idan mutum ya yi ma kankara dole sai kamar na itace. Wallahi shi ne za a zauna lafiya.
To yanzu haka mutane suka koma kuma?
Saboda haka za mu tafi tare da zamani. Sannan zan tabbatar musu da cewa ni ma faɗan yau ne. Na gode da shawarar da ka bani.
Kai ɗan halak ne Jabir.
Haka ne.
Duk abin da na maka ba faɗuwa a cikin shi.
Gaskiya ne. Ai na san gidan dama. Zan je.
To ba damuwa. Allah ba da sa'a.
Amin.
Sai mun yi magana.
Allah.
Ya yi aure yana da mata, ita kuma wannan wace ce? Kuma me ya dangantakar shi da ita? Ba zai yiwu ba wallahi.
Yayi, na amince maka da abin da za ka yi.
To ba damuwa, na gode.
Ni ne da godiya.
Akwai wani abu da kike buƙata ne?
Ba wani abin da nake so sama da kai.
Ina nufin abu na amfani ko wani abu na ci haka.
Babu.
Ba komai? To na gode, za ki shiga gida.
Ok, ka kula.
Ki ma ki kula da kanki.
Baki yi sallama ba.
Ai ba kowa ba ne ya dace a mishi sallama.
Safina, kin ce kina nema na. A iya sani na bani da wani business tsakanina da ke.
Tabbas ba mu da wani business ne da kai, amma kana da shi kai da Yasmin.
Yasmin?
Yes.
Sunan da ya fi kowane suna daɗi da soyuwa a cikin zuciyata.
Ai ko sai dai ka ci gaba da amfani da suna. Amma ita mai sunan lokaci yayi da za ku rabu da ita.
To ina gani wannan shine best lokaci da ma za mu rayu da ita.
Ai duk soyayyarka da mutum, baka isa ka bi shi kabari ka ce za ku rayu tare ba.
Don haka ka rabu da Yasmin. Yasmin ta riga ta mutu.
What? Ta mutu?
Yasmin dai da ka sani. Yasmin dai da ka sani wacce kuka yi rayuwa tare. Ta riga ta mutu. A yanzu dai Yasmin, Yasmin ɗin mijinta ce, wacce suke rayuwa a sabuwar duniyar ta farin ciki, duniyar da take bauta mawa Ubangiji domin neman aljannarsa. Duniyar da take neman yafiyar Ubangiji akan abubuwan da kuka sa ta ta aikata.
Hai. Ni amma kin bani tsoro na banza da na wofi. Yaushe kika fara wa'azi ne?
A lokacin da na gane cewa bakar zuciyarka babu Allah a cikinta.
Yasmin ce ta aiko ki ko kuma ke ce kika aiko kanki? Idan ita ce ta aiko ki, ki koma ki gaya mata saura awa 18. Idan kuma ke ce kika aiko kanki, a shirye nake na facing naki. I'm ready to face any vampire.
Kada ka sake ka yi wasa da wuta.
Ruwa shine maganin wuta.
Na saba ladabtar da maza irinku masu taurin kai.
Maza suna suka tara. A cikin maza akwai mata maza.
Ba kai ka ce ka bata awa 24 ba? To ni na baka awa 10. Ka rabu da Yasmin idan kuma ka ƙi.
Me zaki? Me kika isa ki yi? Ta magana ta banza da ta wofi, ni a shirye nake. Duk wani ɗan iska da zai shigo cikin maganan nan, na rantse da Allah daidai nake da shi. Mu zuba mu gani, ƙananan 'ya'yan iska kawai.
Ina za ki je?
Wallahi mama ta aike ni cefane, zan je in dawo.
Ok, ko sai kin dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lafiya? Wace ce wannan ɗin?
Lafiya ƙalau. Ke ce Ilham?
Ni ce. Lafiya?
Ke ce kika shigo yanzu?
Eh, ni ce.
Kamar na ganki a ƙofar gida ke da Sultan.
Eh, ƙwarai ni ce. Lafiya?
Lafiya ƙalau. Kawai dai ina son in san menene alaƙar ki tare da shi.
Wannan ɗin wace ce take mana wannan tambayoyi?
Me yasa kike so ki san alaƙa na da shi? Ke kin san shi ne?
Farin sani ma kuwa.
To tunda kin san shi, me yasa ba ki je ki tambaye shi wace ce Ilham a gurinsa ba?
To ai na san da shi, shi yasa na zo wurinki.
San shi take sai aka yaya.
To ni dai a nawa sanin gaskiya ba kya cikin kalan matar da Sultan yake so. Idan kuma da gaske ne, to tun wuri ki rabu da shi, domin ba ajinki ba ne ba.
Kai, kai, ba dama mutum ya ɗan kashin gida sai a tafi tsabga mutum wani. Haba, ya kamata ma a ce inda sabo fa kuma kamar mai gida fa ko? Kamata ya inda sabo a ce na saba da jin hon nan. Ah, mai gida ne.
Kai mai sa baka da hankali ne? Kullum ina gama ka riƙa tura min gate ɗin gidana a hankali a hankali, kai ba kai shashashan ina ne wai?
Wallahi ranka da bana son bata maka da ni hisa da na tura ƙofar sai in maza.
To kai kullum kana tura gate, kullum baka san yadda ake yake da ake rufe buɗe gate ba ne? Ko mai sai yayi ƙara?
Ranka daɗe, kwanaki ne ce a
Ko yadda Allah. Kawai baka je da ka buga abin ba ne gib har cikin zuciya ta na ji wannan bugun wallahi. Ka san nawa ne nawa aka gate din ne?
Ranka daɗe, na sha faɗa maka ba tun yau ba, tun garin tun nan muka bar tsohon gida aka dawo gidan nan ba a sake sa ƙofar nan gidansa ba. Mai ƙofar nan ma da ya zo yana yin gyara.
Ya zo yana gyara, hasali ma ni na bashi wani kuɗi aka cika ƙofar nan. Sakata wannan ba shiga take ba, yadda na sa na so man kuli kuli na ɗiga a gurin, sannan take ƙofa take shiga take fita. Giris na ina a sa giris ba a sa giris ba. Ga shi nan bakin man nan tun yau shekara ɗaya kenan bakin man nan ya bushe. A samu a ɗan ƙaro giris ɗin nan. Haba ni kaina, haba, in ba rana sau ɗaya nake ci ba. Ba a ba mutum yana ci na ƙoshi na ƙarfi wannan, haba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Kuna lafiya?
Malam Sultan.
Ya gida?
Na san baka gane da ba.
A na gane ka.
To alhamdulillah. Na zo na nemi wata alfarma ne a gurinka.
To.
Alfarmar da zan nema a gurinka shi ina son kai haƙuri ka fita daga harkar Ilham. Saboda yarinyar nan tsakanina da ita yanzu maganar aure ne. Sannan kai yanda nake hasashen ka ina maka kallon mutumin kirki ne kai. Saboda haka a matsayinka na musulmi wadda ka san ya kamata, sannan ka sani cewa neman aure a cikin aure haramun.
Baiwar Allah, ke ‘yar uwar Sultan ce?
Masoyiyarsa ce, kuma wallahi tallahi babu wata shege yarinya da zan bari ta raɓe shi.
Ashe dama ke ba wata mai mahimmanci ba ne kuma kika zo mana a haka?
Zuwa ne in ja miki kunne, idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
To bari ki ji in gaya miki. Babu wata shegiyar da ta isa ta raba ni da shi. Kuma duk duniya na shirya wa'innan haushin karnukan da kike ba zai taɓa ɗaɗa ni da ƙasa ba. Kin ji na gaya miki.
Ke, ni kike dangantawa da karya?
In kin ɗauka a haka, mu je a haka.
Kar ka ɗauka na zo neman alfarma a gurinka ne domin na rasa yadda zan yi. Na zo gurinka ne mai magana da kai gemu da gemu don mu samu matsala.
Ai Alhaji Jabir, ai da a ce zan raba da ita. Ai da ba a zo wannan matakin ba. Kawai dai abin yi shine ka faɗa min da abin da ka kashe, ni insha Allah zan linka maka abin da ka kashe gabaki ɗaya akan ta daga lokacin da Allah ya haɗa ku zuwa yanzu.
Na kashe? To da ni kallon matsiyaci. Da Allah ina zuwa zan kira ku. Ko an gaya maka cewa ni matsiyaci ne? Wannan ɗaya ne ma daga cikin motocina. Ka kalle ta marsandi ce.
Ni ba wanda ya ce min kai matsiyaci ne, kuma ni ma ban ce maka kai matsiyaci ba ne, ko ba gaskiya ba. Kawai dai abin da nake so ka gane cewar gaskiya wannan abin da kamar wuya lillahi wa rasuli. Kawai dai ba rayuwar ne ba na son ga kayi asara biyu ne, shi yasa gaskiya.
Ok. Kai ne za ka yi asara biyu. Za ka rasa lokacinka da kuma dukiyarka. Ina mai tabbatar maka da cewa Ilham ta wace. In dai ka ga na rasa Ilham sai dai in bana numfashi a doron duniya.
To ba dama, ni dai na gode da wannan albishir din naka da kai mu.
Kawai ba dai na san gidanka ba. Tunda ni na san gidanka shikenan, ni na san abin zai zo da sauƙi. Sannan wallahi tunda na san gidanka, ni da kai mu zuba mu gani.
To ni ai daidai nake da kai abokina, duk abin da kai aibo ni daidai da kai ne wallahi.
To ba matsala, za mu zuba.
Allah ya kawo ka gidana.
Ai ni dan iska ne ni ma.
Wallahi Allah ya tsare, a sauka lafiya.
Ba tsafi ba ne ina yi ai.
Ba komai. Allah ya sa boka nake riƙewa. Allah ya tsare. Kuma zan gaya masu gadin unguwan nan kar su ƙara barin motar nan ta shigo. Lambar gwagwa 89964 ko.
Allah sa tafiyar kafa kake yi, wallahi sai na tattaka ka.
To kai ka gana ma kama da mai tafiyar kafa.
Dan iska ne ni ma.
Za ka ƙara shigowa unguwan nan mu gani ni da kai.
Magana ce ta tsafi kawai.
Kuma Ilham ce ba zan bar ta ba. An ƙi a barta. Santa nake kuma ya sai na aure ta wallahi. Matsiyaci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya sauke. Na ce ba wanda za a kira ni daga gidan ko?
Ina wayanda suka kawo ni?
'Yan kwamiti ne suka kawo ki. Kuma sun riga da sun biya duk kuɗin abubuwan da ya kamata suka tafi, amma sun ce za su dawo.
Miƙa min wayana. Kira min mijina ki gaya masa inda nake.
Ke ba ki iya kiran shi ba?
Na fi so ke ki kira shi da kanki.
Ina godiya. Kake da na gode.
Akwai abin da za a dafa maka ne?
Ki dafa min abin mara wahalarwa ne.
Kamar kuskus?
No, ban son kuskus.
Makaroni fa?
No. Spaghetti.
To.
Ranki daɗe bai ɗauka ba.
Ki sake kiran shi.
Assalamu alaikum.
Sunana Rabi'atu Babba daga asibitin Healthwell.
Lafiya?
A'a, lafiya amma dai da sauƙi. Matarka ce aka kawo mana nan asibitin. Ta ɗan samu rauni.
Matata?
Eh.
Amma yanzu ya take?
Eh, tana asibitin yanzu haka, amma kuma an mata dressing na ciwo.
Ok, to ba damuwa, ganin zuwa yanzu insha Allah.
Ok, to shikenan sai ka zo. Ranki daɗe gashi. Yana zuwa.
To, na gode.
Zan je asibiti.
Waye kuma ba lafiya?
An kira ni yanzu. A barista ɗin mace ta kamfani. Wai ba ta da lafiya ta an kwantar da ita.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbi.
Abincin fa?
Abinci? Ki min shi ki aje na dawo zan ci. Kin ji?
Shikenan.
Sai na dawo.
Alhamdulillah. Yanzu mijina ya fara dawowa gare ni.
Kwamanda, to yanzu ya ake ciki?
To alhamdulillah mun kai ta asibiti kuma an biya kuɗin komai na maganinta, na ba su lambar wayata da adireshi.
Kai, amma abin ya mun daɗi. Allah dai saka da alheri.
Amin amin.
Ka san fa sai dai kuma mu bi abubuwan da addu'a.
Ba komai Malam Tino, amma ita ɗin wace ce?
To wallahi ni ban san wace ce ita ba. Haka kawai dai na zo kawai sai na tarar an yi aika-aikar.
To duk da ta shiga gidanka laifi ne ta neme su da faɗa, amma fa ɗaukan makami a yi amfani da shi ba ƙaramin laifi ba ne ba.
Ƙwarai da gaske haka ne, amma kuma ni in ni ne wallahi abin da zan yi shiga zan yi in riƙo hannun Ilham in zo in haɗa ta da hukumar in ce su je duk inda ma za su kai ta su kai ta.
To abin ya zo da sauƙi, amma dai za mu jira 'yan uwanta su zo mu ga wani hukunci za su yanke.
To kwamanda mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri.
A aikin unguwa, aikin kwamitin unguwa, aikin ku ne. Kuma matsalar ka ai ta mu ce Malam Tinau.
Gaskiya ne.
Matsalar ka ai ta shafe mu.
Mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode, a huta gajiya, Allah saka da alheri.
Hello, Kamala.
Hello, Sultan. Na dawo na ji saƙonka.
Da eh, please abokina. Allah ka zo asibiti ka same ni yanzu mana.
Subhanallahi, waye ba shi da lafiya?
Eh, barista ce, ban san me ya same ta ba, amma dai likita daga asibitin aka kira ake gaya mini.
Wani asibiti ne?
Can Maiduguri Road a Dr. AA7 Clinic.
Gani nan.
Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi wani sirrin soyayya ne. Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi.
A'a, Yasmin. Hello, Yasmin.
Hello, ‘yar uwata.
Lafiya lau, ya akai?
Labari ne mai daɗi.
To, ina jinki.
Murja, Sultan fa ya fara saukowa.
To yayi.
Amma yana ji kamar ba kya farin ciki.
To ta ya zan yi farin ciki? Ina nan ina fuskantar barazana daga wajen mijina.
Kin ga Murja, ki kwantar da hankalinki. Komai fa zai daidaita.
To Allah ya sa.
To shikenan, sai an jima.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Dan Habu. Ina shi baffan yake?
Muna ƙofar gida ne ya zo a mashin ya ce in kawo miki.
Tare za ka je ka kai mun wancan babban kwandon wanda masu mota suke zuwa su kwashe shara unguwar nan a cikin shi. A cikin za ka je ka tsumbula mun wannan. Kana yarwa ka kama sabogin gaban ka, ɗan Habu.
To shi.
Gaskiya babba ya raina mun hankali. Ni zai wannan cin kashin?
In ban da shashasha take mahaukaciya. Ina miki magana ke ke ke, amma sai da kika aiwatar da abin da zuciyarki take so. Kika ɗauki tabarya kika runtuma mata aka, yanzu yanda 'yan nan ta yanke jiki ta faɗi ta mutu. Ina muka sa kanmu? Eh? Da ta faɗin da a ce tana faɗuwa, a ce Azra'ili ya zo kanta ya yi da rayuwarta, ina za mu sa kanmu? To bari in gaya miki, ba zan lamunci wannan shashancin ba. Ba zan lamunta ba, ya kamata a ce ku gyara.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam, sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda dawo. Malam, ya jikin yarinyar?
To da sauƙi dai za a ce, amma wannan abin da ya faru kaɗai ya kamata ki san cewa wannan mutumin ba alheri ba ne a gare ki. Da fari kin yi faɗa da babbar ƙawarki, kun samu saɓani, sannan kin samu matsala da iyayenki, yanzu kuma ga abin da ya faru. Ke kuma Zinaru, ke ce kika ɗauki taɓarya kika rankwala mata aka.
Ba.
Dala yi mana shiru. Har kina da wani hanzari da zaki bayar?
Kai. Wannan bakar zuciya ta Zinaru, wannan zuciya ta Zinaru, na rasa inda ta gado ta, malam.
Kin ga ba zuciya ba ce, rashin kunya ne da rashin hankali kawai. Don haka ina gaya miki ki kiyaye kanki wajen biyo wannan lusarar yayin taki da bata san abin da yake mata ciwo ba.
Yanzu dai malam, ita yarinyar ya take?
Tana asibiti dai tukuna.
Allah sarki, Allah ya kiyaye.
Kin ga ba ruwan Allah, mu daina ɗora wa Allah abin da bai ɗora mana ba. Duk lokacin da ka kiyaye shi ma Allah sai ya kiyaye ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barista. Wai garin yaya haka ta faru ne?
Wace ce yarinyar da ka je gidansu ɗazu?
Ke ana miki magana, ana magana a lokacin da ya dace kuma kina kawo wata tambayar da bata dace ba. Me yasa kike haka?
So nake in san wace ce ita a gurinka.
Wace yarinya kike magana ne?
Wata baƙa siririya wacce daga ofis direct wurin ta kauce.
Sunanta Ilham.
Na sani.
Ya aka yi ka sani, ne ka santa?
A gidansa aka min wannan ciwon.
To amma ki, me kake gidansu?
Soyayyarka ce ta kai ni, Sultan. Kuma na san an kira ka ne saboda ka zama shaida kuma ka shaida.
Na ki je kuma?
Gida.
To bari in kira Kamal ya zo sai mu je mu aje ki.
Ba kai ka kawo ni ba, don haka ka ƙyale ni in tafi.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Wa alaikum salam.
Sannu, ya jikin nake?
Alhamdulillah.
To Allah ya sauke.
Akwai wani abu ne?
Eh, za ki iya fara shan magungunan naki da aka rubuta miki. In ya so idan kin fito kuma sai in baki katin ki.
Ba damuwa, na gode.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Allah ya sauke.
Amin.
Na san kin hau dokin zuciya, amma da kin yi haƙurin dai Kamal ya bari in kira shi sai ya zo mu kai ki.
Ba kai ka kawo ni ba, ni na kawo kaina, don haka na san hanya.
Barista. Ji mana.
In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa.
Kina ji?
In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi ba ni ne na saƙo ba. Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi kokawa.
Wannan waye? Ko Murja ce ta sallama baƙin?
Hello, rabin rayuwata. Hello.
Ina jin ka.
Kin manta gargaɗi na?
Haba Haris, kana damuna. Don Allah ka faɗa min me matsalarka.
Soyayya ki nake farauta ko ta halin yaya.
Ka fice min a rai.
Kwana 2 kawai zan sake shigar da kaina da zarar na aure ki.
Aikin banza.
Kada ki saki kashe min waya.
Kaga malam, ka faɗi abin da ya sa ka kira ni don aiki nake yi.
Da alama kina ɗaukan magana ta da wasa. Anyway, ke ce za ki sha wahalar hukuncin da zan yanke ba Safina ba. Kin turo ta ne ta yi aikinta.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi wani sirrin soyayya ne. Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi wani sirrin duniya ne. Littafi menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne. Littafi wani sirrin damuwa ne. Littafi wani sirri na maraici ne. Littafi menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka. Wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka. Wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi wani bayanin abin a kuka ne. Littafi wani bayanin abin dariya ne. Littafi wani bayanin ko cuta ne. Littafi wani bayanin ko zalunci ne. Littafi wani bayanin ko makirci ne. Littafi, wani damuwarsa menene a ciki? Wani ɗimuwarsa sai